Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dama ta kashi na shida. Dakata Nabil, ta yi saurin katse shi. Ya kake shirin ɗora laifin a kaina ni kaɗai bayan kai ne mai laifi, har kana cewa baka ci buzu ba, ba za ka yi aman gashi ba. Kai ko ai kai ne mai babban laifi, ni na ce ka yi wa 'yar mutane fata-fata haka? Haka ne, laifina ne da na yadda kai nawa ne ni ɗaya, dole ka nuna min halinku na maza. Wanda an daɗe ana gaya min bana yadda dan na aminta da nawa, ashe ba haka ba ne. Nabil, ne zaka tozarta? Sai kuma ta fashe da wani irin kuka. Abinka da zuciyar masoyi, sai ji wani tausayinta ya kama shi. A hankali ya taka inda take, jawo ta jikinsa ya ce, "Please mana my one, ni na ce miki ni ba naki ba ne? Ni naki ne har gaban abadan. Kuma me kawo magana halin maza a nan? Abin da yake so fa na yi da sanki da kwanciyar hankalinki. Duk da ni bana so, amma da abin ya kwabe kike kira zan kashe yar mutane na mata fyaɗe. Shine ya bani haushi, amma har yanzu Nabil naki ne, ina fatan hakan ta kasance har ƙarshen rayuwarmu. My one, ke ce a raina." Sake makale shi dai cikin kuka ta ce, "Ba yanzu nan kace ba dan baka son ta ba da ka yanta ta? A gaba na kake cewa zaka yanta wata mace? Kenan a can gaba zaka iya samun wadda kake so ko?" Dariya ya ce, "Karki sa wannan a ranki." Ƙara waya Hadim ce ta katse ta, ɗagawa ta ta kara a kunne. Daga can ɓangaren ya ce, "To saraka rashin yadda. Na zo amma kun wani canja security, sai ku zo ku buɗe min." Hadim ta ce, "Ayya doctor, dama kawai muna son ganin ka ne yasa na ce hakan, dan na san zaka fi zuwa da wuri. Sai dai sorry, fita ta same mu ta gaggawa, dan yanzu haka ba ma gida. Amma idan muka dawo za mu biya ta wajen ku. Ka gaida Habiba da Di." Tsaki Dr. Muktari ya ce, "Ya muku kyau, shegu biyu wake da shinkafa." Dariya Hadim ta ce, "Sorry yaya na doctor," kashe wayar yayi. Hadim ta ce, "To yanzu yaya za mu da wannan yarinyar ne?" Nisa waye ya ce, "Ba su ma ta yi ba, ki zuba mata ruwa a cikin kunnenta kina daddana ƙirjinta, za ta farfaɗo." Ta ce, "To mu je mu yi mata." Ya ce, "Sallah zan yi, azahar ta yi." Ta ce, "To idan kuma bata farfaɗo ba fa?" Ya ce, "Ya salam, dan Allah ki je." Tashi ta tana masa dariyar jin daɗin rashin nuna kulawarsa ga Fandau. Shi gama yana fita ya zame ya kwanta a hankali yana jin wani bakon al'amari a jikinsa. Idan sai rufe yana jin murmushin da bai san dalili ba. Bai taɓa jin gamsuwa a jikin mace kamar haka ba. Wannan yarinyar da ya gama renawa hankali ce ta bashi wannan farin cikin. Bude idan sai da ya tuno da maganar wasu abokanansa a ranar da Al'amin ya kawo amaryarsa bayan sati ɗaya da suka kai masa ziyara a nan London. Sai da suka fito Nabil ya taɓa baki ya ce, "Shi kuma Ilman duk fafan nasa a nan ya ƙare." Kaman yaya? Suka tambaye shi. Ya ce, "Ba ku gani ba, matar ta sama ba ta dace da shi ba. Yanzu dama don wannan muka je har Nijar, yanzu shi ko kunyar kawo ta Ingila bai ji ba. Ai auren irin wa'annan asarar sadaki ne." Amjad ya murmushi ce, "A wajen ka ba? Dan baka taɓa harka da bakan mace ba sai farare ne, shi yasa ka ce haka. Ai Elman shege ne, ya san kan mata." Usman ya ce, "Wallahi kuwa, ai shi daman bai san mata ba sai Turawa, da ya samu Hadim kuma sai ita. Ai idan kana so ka mora sadaki ka auri bakar mace. Ni ba gashi ina da farar ina da bakar ba, amma wallahi ko gaba in zan ƙara aure baka zan ƙara, dan ni baka ta mun komai." Amjad ya ce, "Gaskiya kam, baka ji kirarin da Ahmad yake yi wa mata ba? Farar mace lantarkin gida, bakar mace aljannar maza." Usman ya dafa kafaɗan Nabil ya ce, "Yaro, yi mata biyu. Yadda Hadim take fara tas, ka kuma samu baka ka jefa a ciki, zaka samu kwanciyar hankali. Kaga wannan ake kira da matar dare da kuma matar rana. Da rana ka kalli fara ka more, da daddare ka sauke gajiyar kallon ka akan baka. Amma ka bi harka, musamman ka sami yar shila." Dan haushi a wannan lokacin ko kallon su bai yi bai shige mota. Sai yanzu maganganun su suke masa yawo, musamman abin da ya kasa fassarawa, wato bakar mace aljannar maza, farar mace lantarkin gida, da kuma matar dare da matar rana. Sake kwanciya yana rufe idansa sai surar Fandauci take masa gizo, musamman tsayayyun na shaninta waɗanda kamar za su tsone masa ido. Ba wannan ne fa bashi mamaki, laushi irin na jikinta. Shi a tunaninsa duk bakin mutum gautsin fata ne da shi. Fari ya fi shi kamar yadda yake gani a ido. Haka ya dinga tuno abubuwan ta a ransa, daga ya rufe ido sai ya ganta. Murmushi ya miƙe ya zauna yana tuhuma gaggan jikinsa da ya saurin karɓar abin da bai dace da shi ba. Amma me da ya tuno da ran da ya fara cin karo da ita da wannan shigar tata ta mahaukata, kafa duk kaushi, takalmi a tsinke, hijab a yage, ta ci uban dauɗa, rungume da allanta, wannan yalan haƙoran nata mai fidda wani irin hamamin wari ya tuno, ya sake tuna yadda ya kasance da ita a ɗazu. Ai bai san san da ya wani irin yunƙurin amai ba, ya yi hanyar banɗaki da sauri. Allah sarki, Hadin mota mai halin tsiya da na kirki. Duk yadda Nabila ya gaya mata haka ta yi, ai ko sai ga numfashinta ya fara dawowa. Da gudu ta nufi firij ta ɗauko ruwa mai sanyi sosai ta kwara mata, ai sai gashi nan ta ja numfashi da ƙarfi. A hankali ta fara buɗe idanunta, amma dishi dishi take gani, ta fara wurwur da ido, wani irin kuka ta saka, ko sauraron Hadim ɗin da take ta jera mata sannu ba ta yi ba, ta ci gaba da kukanta. Hadim ta ce, "Ki tashi na kai ki ban ɗaki ki shiga ruwan ɗumi, zaki ji daɗin jikinki." Ta juyo ta ce wa Hadim, "Dan Allah ki ce wa mijinki ya kai ni wajen mamana. Na san ba zan daina cin karo da azabar duniya ba sai mamata ta yafe min." Hadim sai kuma ta ji tana tausayin yarinyar, ta ce, "Za a kai ki. Kuma kin daina kuka a gidan nan, dan ba mu kawo ki dan mu saka ki kuka ba. Azaba kuma ta yauce kawai, idan kin warke shi kenan, ko so 10 za a yi miki ba za ki ji komai ba. Haka kowace mace take ji a daren da ta fara kasancewa da namiji. Za ki warke, kin ji?"
Fando ta ce, "Mijinki baya so na, ya ce zai taimaka min, amma wannan shine taimakon? Yanzu me matsayina a wajensa, mata ko karuwa? Idan na koma gida me zan ce? Ina zan ce na je tunda ya yaudare ni? Da ya ce idan muka yi shekara zai kai ni ya nemi yafiyar iyayena, ya kai mama ta ƙasar waje a buɗe mata ido. Gashi kun ce idan na haifa muku yara ƙwace su za ku yi gokora ni. Ku ji tausayi na ku kai ni. Idan na koma da kaina ban san yadda zan yi ba. Zan fuskanci gori da habaici a gurin mutanen gidanmu, wanda na san yanzu ma na bar mamana da ba gani a cikinsa." Hadim kallanta ta fashe da dariya ta ce, "To ni me zan ce miki? Tambayoyin naki sun yi yawa. Na farko kin ce mijina baya son ki. Da kuma meye matsayinki a gurinsa? Matsayinki kin zo ki yi mana aiki. Ko ba ɗazu ya ce miki kar ki ƙara magana da shi sai da ni ba? Idan kina da matsayin ma sai a wajena, amma ba a wajen mijina ba. Ya taɓa cewa yana son ki ne? Na biyu kin ce ya yaudare ki, ba yaudara ba ce, kaddara ce ta hauka mu. Magana buɗewa mamanki idanu kuma ko ni na san dabarar da zan yi, ina daga nan ɗin nan na sa a kai ta waje a buɗe mata ido. Amma na miki alƙawari sai sanda kika samu ciki, wannan alƙawari na ne. Magana gori kuma su ƴan gidan naku ba su san kaddara ba, ko kuma ki ce kawai sace ki akai?" Kuka Fandau ta fashe da shi. Hadim ta ce, "Kinga, kuka ba zai miki magani ba, ki tashi mu je na gasa miki ciwon da ke jikinki ko ki riɓe a banza wallahi." Fando ta yunkura ta tashi da kyar, amma tsayuwar ma gagara ta yi. Ita ko Hadim ta tsaya kallon ta cike da kishi, wai mijinta ne yau wannan yarinya haka. Ita ko Fando sai ciccije baki take na azaba, tsayuwa ta gagare ta. Tafiyan ma ko yunkurin ɗaga kafa ta kasa, zuba sai karyo mata take. Ga hawaye bata san adadin da ta zubar ba. Cikin hawaye ta ce, "Dan Allah an take taimaka min, ba zan iya tafiya ba." Hadim ta tallabo kafaɗinta ta ce, "To mu je, ki ma ki dinga daurewa kina taka." Fando ta riƙe Hadim sosai suka fara takawa a hankali. Fando ta riƙe Hadim sosai suka fara takawa a hankali, Hadim take binta dan ta san a yanayin yadda ta ga gaban yarinyar ta ma yi ƙoƙari. A haka suka karasa bathroom. A hankali ta zaunar da ita akan wani dan dandamali, ta haɗa mata ruwan zafi, ta saka gishiri kaɗan, ta taimaka mata ta shiga. Wani azababban zafi ta ji ya ratsa ta. Ta saki wata irin ƙara, ta ƙara ƙanƙame Hadim. Za ta fito, Hadim ta danne ta da ƙarfi, a haka ruwan ya dinga ratsa ta har ya huce. Hadim ta sake sakin wani ruwan, shi ma sai da ya huce tana ciki. Sai da ta mata wajen su uku tukun ta mata wanka sosai. Ta taimaka mata ta yi wanka, ta ce, "Kawai ki niyyar alwala dan azahar ma ta yi." Gyaɗa mata kai Fando ta idan ta ji daɗin abin da ta mata, ga shaharar ɗin ya ragu. Ta kama ta suka fito. Wardrobe Hadim ta buɗe, ta ɗauko mata wata doguwar riga ta sa mata, ta zaunar da ita ta ce, "Zauna na ɗauko miki hijab a wancan ɗakin." Ta fita sai ga ta da hijab a hannunta. Ta ce, "Za ki iya yin sallan a tsaye ko kuwa?" Ta gyaɗa mata kai za ta iya, ta ce, "To ki zan samu miki abin da zaki sa a cikin ki ko?" Ita ko Fando da kyar ta yi sallah, ta ɗaga hannu tana roƙon Allah ya yafe mata ya kuma sa wa mamanta haƙuri da juriyar kuncin rashinta da gorin 'yan gidansu. Har Hadim ta shigo da faranti ta aje, ta ce, "Ki samu ki ci abinci ko? Ki fara shan ruwan tea ɗin dan cikin ki ya ɗan warware." To, ta ce dan ta fara ganin girman Hadim dan ta fiye mata mugu Muhammad. Hadim ta juya ta fita. Shigar ta ɗaki yayi daidai da lokacin da Nabil ya shiga toilet da gudu, ita ma da gudun ta bi bayansa tana tambayarsa lafiya, yunkurin amai yake amma ya ki fitowa. Ta riƙe shi tana cewa, "Lafiya mai star?" Harara ya galla mata ya ce, "Duk baki bace kika jawo min?" Zaro ido ta ce, "Na ja maka me?" Yace, "Sai da nace mai ki bar yarinyar nan ta danyi kwana 2 tana wanka, ta danyi dama dama, kika nace, gashi kin ja min matsala, banda hamaminta ba abin da nake ji, ina gani ma sai doctor ya duba ni." Dariya ta ce, "Haba mai star, kana nufin baka ji wani abu ba?" Harara ya sakar mata ya ce, "Na ji wani abu kamar ya?" Ta ce, "Ina nufin daɗi da ka kasance da ita." Ya yamutsa fuska kamar gaske ce, "Idan kina so na ci abinci to ki daina min maganan nan." Hadim baki har kunne, ita a dole mijinta ita kaɗai yake jin daɗi, amma a fili ta ce, "Kai mai star, ka faɗi gaskiya, ka san fa Hausawa sun ce tuwon kwalama ya fi daɗi." Tsaki ya fara alwala, ta ce, "Me ka tsaye baka yi sallah ba har yanzu?" A zuciyarsa ya ce, "Gangan jikina ce ta tsaya tana yaudara ta a banza." A fili kuma ya ce, "Wallahi tsantsamin jikina ne ya hana ni shiga bathroom ɗin ma." Ta zaro ido ta ce, "Kenan wanka ma baka yi ba?" Cak ya tsaya, sai a sannan ya tuno ma ashe wanka ya hau kansa. Sai da ya ɗaga rigarsa zai cire ya ci karo da jini, ai da sauri ya saki rigar ya tsaya kallanta, wai shi a dole yana tsantsanin jinin. Ku ji ɗan renin hankali. Sai ita ta zo ta cire masa, za ta jefa a cikin dustbin ɗin da suke tara kayan wanki, ya ce, "Karki haɗa min wannan da kayana, dan na gama sakawa ba zan ƙara saka wa'yan nan ba." Ta ce, "To abin har ya kai haka? To jikinka fa?" Ta faɗa tana masa dariya. Wani kwali raruma zai jefe ta da shi, da gudu ta fice tana masa dariya ta bar toilet ɗin. Fandon ruwan ta ɗan fara sha kamar yadda Hadim ta gaya mata, amma haka take kurɓarsa kamar magani. Ta buɗe plate ɗin, farfesun kifi ne da na kayan ciki, da kyar ta samu na kifin ya shiga. Ta ja gefe ta kwanta a nan a ƙasa. Su ko su Nabil dare yayi sun gama shirin kwanciya. Hadim ta ce, "Ya kamata mu je fa mu dubo yarinyar nan, na ga kai ko a jikinka. Wallahi tana jin jiki. Amma ɗazu na bata magani sannan ta fara takawa." Ya ce, "Au, da bata takawa ne?" Haushi Hadim ta ji ta ce, "Ban sani ba." Shi ko ya juya ya kwanta ya ce, "Kar ki sani." Ta ce, "To taso." Ya ce, "Ke da kika ga zaki iya kika ɗora wa kanki, ina ganin ƙoƙarinki, ni ba inda zani." Shikenan ta ce ta juya ta fita, bata jima bata dawo ta haye gado. Ta ja side lamp ta kwanta. A tunaninta Nabil yayi bacci, amma shi ko lamoye yana sauraron mayaudarin, wato gaggan jikinsa da yake ƙawata masa wani abu da zuciyarsa bata yadda da shi ba. Magana Hadim ta ɗazu ya tuno, wato tuwon kwalama ya fi daɗi. To ko hakan ne, amma shi mai Hadim ai ba shi da haushin macen kirki ma balle waccan. Amma sai gashi yana rufe ido zai ci karo da mazaunan yarinyar, wato hips ɗinta.
Ji yake kamar yanzu take gabansa. Ji ya hankalinsa ya ƙara wani mugun tashi, bai san da ya ja Hadim ba da ƙarfi ya rungume ta ya manna ta a jikinsa sosai kamar za a ƙwace masa ita. Wani masifaffen kissing yake aikawa duk inda ya san zai samu sanyi a jikinta, amma ya rasa me yasa bai ji kamar yadda ya ji a jikin waccan yarinyar ba. Ya bari ya isa babbar fada, amma nan ma bai ji yadda yake so ba. Nan ya shiga sambatu da wasu irin maganganu. Ita ko Hadim abin namijin nata ma ya bata tsoro, ko dai aljanu ne suka shiga jikinsa. Kai ashe baban za bai wa yar mutane fata-fata. Dan gashi ita kanta yau tana jin canji. Ita kanta yau ya kure ta har abin ya fara damunta. Kawai sai ta fara tofa masa addu'a. Shi ko yanzu ya gama yadda da cewa tuwon kwalma ya fi daɗi. Da ya ɗan ji gamsuwa kaɗan ya murgina gefe ya kwanta lamu. Ita ma Hadim ajiyar zuciya ta dinga saukewa na gamsuwa dan ita abin ya mata daidai yau. Shi ko ya rasa yadda zai yi ji shi a yanayin ɗazu, kawai sai ya sunguma Hadim ya yi banɗaki da ita. Nan ma sai da ya ɓata lokaci a banɗakin ya yi duk abin da zai yi ya gaji, sannan suka yi wanka suka fito. Abu kamar wasa da kyar Nabil ya samu ya rintsa, gashi da safe yana da zuwa campus, suna da wasa mai zafi wanda a goben za su fara, gashi shine namba 12 amma bai samu hutu ba yanzu. Kulle idansa ya gam ya ja Hadim jikinsa. Ita ko Fando da ta ɗan ji dama dama ta ga ta iya tafiya, sai ta fara ƙoƙarin neman hanyar tserewa. Sai da ta wuce falo biyu amma bata ganta a waje ba. Babbar ƙofar da take tsammanin ta nan suka shigo da Sani ta je, bata ga abin murɗawa a jikin ƙofar ba. Amma duk da haka ta dafa ƙofar wai ko za ta buɗe. Wani abu ta ji ya ja ta yayi sama da ita ya naka da ƙasa. Wayyo Fando, dama bata warke ba, gashi wani ciwon ya karu, ta kasa daga ko ɗan yatsanta dan ta bugu sosai. Jin hannunta take kamar ba a jikinta ba, sai numfashi take mayarwa. Ta ji ƙofar ta buɗe, Hadim ce ta shigo ta ce, "Alhamdulillah, sauƙi ya samu tunda har kika samu damar zuwa nan. Ban sani ba ko yunkurin guduwa kike, amma me zai kawo ki har nan? To tsaya ki ji, idan ma yunkurin guduwa kike to kin tafa babban kuskure, dan ba yadda zaki ki fita. Nan ɓangaren ɓangaren ki ne, a nan zaki rayuwa ki har ki gama aikin da ya kawo ki. Dan ya ishe ki falo uku da ɗakuna shida ga kicin biyu. Akwai komai da zaki buƙata a kicin. Dama wai so nake ki dan warware na nuna miki yadda zaki amfani da shi. Dan ba zan jure kawo miki abinci ba. Ni ma nawa dafawa ake a bani na ci, amma ke dole ki dafa wanda zaki ci. Dan kaf ma'aikatan gidan nan ba wanda ya san da ki. Dan iyakar ki nan. Idan kika yi yunkurin fita ki ko labulen gidan kika yi yunkurin tabawa dan ki leka waje, to wallahi shokin ne zai ja ki. Dan ba ma son ko waje ki leka, dan ma kar wani ya ganki. Idan baki ji ba wannan faduwar da kika yi kaɗan ne, dan duk ɓangaren nan mun yi masa wayarin na shokin. Kuma makasar shi tana waje, idan za mu shiga muke kashewa. Idan za mu fita kuma mu kunna. Idan kina so ki zauna lafiya ki kiyaye, ki san cewa abin ba na wasa ba ne. Ki tashi mu je na nuna miki yadda zaki amfani da kayan kicin." Fandau da ke kwance har yanzu kanta yana faman juyawa don ba ƙaramin jiya shokin din yayi mata ba. Da kyar ta tashi tana dafa kugunta inda ta bugu. Hadim ta yi gaba, ita kuma tana binta a baya, suka shiga kicin. Ta kai ta ta nuna mata komai na amfani ta ce, "Amma sai gobe zaki fara amfani, dan na kamar baki gama ganewa ba. Da yamma idan muka dawo zan sake koya miki, bari na kawo miki abincin da zai kai ki yamman." A ɓangaren Nabil kuwa ba sauƙi dan ko a club din bai ware ba. A cikin dressing room bayan ya gama shigarsa ta yan bal, gaban rigar da bayan ta an rubuta shid namba 12. Yana jin abokansa suna fita daga cikin ɗakin shiryawa, amma shi ya kama waje ya zauna. Amjad ne ya gane bai fito ba, gashi har oga ya iso ana shirin jera su. Da sauri ya koma ɗakin shiryawa na Nabil mai namba 12 ya knocking, amma shiru. Ya tura ya shiga, a zaune ya gan shi ya dafe kansa. Ido Amjad ya zaro ya ce, "Kai kuma menene haka?" Sai a sannan Nabil ya dago da idanuwansa da suka canja kala ya kalli Amjad ya ce, "Har ka gama?" Amjad karasuwa ya dafa kafaɗan Nabil ya ce, "Shid lafiya?" Nabil bai yi magana bai kama hannun Amjad suka fito. Ko a fili ma sai da ya ga abin zai kai su ga jin kunya ya ware ya manta da batun abubuwan Fandau. Ya fuskanci abubuwan da suke gabansa, alhamdulillah an tashi kuma sun yi nasara. Fandau ta warke ras har ta kiranta, sai dai zaman kaɗaici da tunanin mamanta da ƙanwarta. Hadim tana shigowa sau ɗaya a rana, amma ban da Nabil, dan tun san da abin ya faru bata sake sashi a idanta ba. Duk da hakan ta fi so, dan wani mugun tsoronsa take ji, tana dafawa kanta duk abin da ta ga za ta iya ci. A ɓangaren Nabil ko komai karuwa yayi, gaba ɗaya ya gama tsanar gangan jikinsa, dan a ganinsa shi yake ƙawata masa abin da baya son koda tunowa da shi. Har Hadim ta gane yana cikin damuwa, idan ta tambaye shi sai ya ce mata babu komai. To yanzu ma magana yau dole sai ya je wa Fandau take masa. Ya ce, "Hadim, yaushe zaki bani na huta ne akan maganar yarinyar nan?" Dariya ta ce, "Daurewa za ka yi. Wayar nan da kai ma me ya ragu a jikinka? Balle yanzu. Wallahi tana wanka, baka ganta ba, duk ta canja ba kamar da ba, mu je ka gani." Hannunsa ta kamo ta ce, "Dan Allah mu je mai kar ka ce a'a." Shi ma bai san san da ya bi ta ba, dan umarnin gangan jikinsa kawai yake son bi. A kwance suka samu Fando, tun kafin ta jiyo kamshin turaren sa ya sanar da ita da shi yau Hadim ta shigo. Wani matsanancin tsoro da faduwar gaba ya ziyarci zuciyarta, ta ma kasa dagowa. Hadim ce ta matso kusa da ita. "Yau mai star, kaga ta yi wankan ta ma fes, baiwar Allah, yau fa kina da aiki. Ki ba da himma ki samu ciki da wuri dan mamanki ta samu lafiya, ke ma ki samu ki tafi da wurin." Ta matsa kusa da Nabil ta yi dage ta yi kissing ɗin lip ɗin shi, shi kuma hadda limshi ido na wai baya son rabuwa da ita. Da gudu ta ƙwace jikinsa ta fice, shi kuma ya tsaya kamar gawa dan bai san ta inda zai fara ba. Ita ko Fando tashi ta da gudu za ta shiga toilet. Ai ganin yadda hips ɗinta yake rawa cikin rigar bacci bai san san da zuciyarsa ta yi wani irin ƙawata masa sha'awar ta ba. Ai bai san san da ya wuf cikin zafin sa na yan bale ya cafko ta bayan manna ta a jikinsa ya saki ajiyar zuciya.
Jinta a jikinsa kaɗai ba ƙaramin ni'ima ya ji ba, a hankali ya sa hannunsa ya cire mata riga. Ai yana cin karo da abin da ya fi so, wato na shaninta, bai san sanda ya rasa waye shi ba. Ita ma kawai tsintar kanta ta yi akan gadon. Bakin magana ma gagarar ta yi, sai ta yi shiru tana sauraron ƙarshen ta. Shi ko gugan ba a magana. Shafa ta yake ta ko ina, duk jikinsa rawa yake. Ai nan da nan sai ga Nabil ya faɗa, wani irin ƙara ta sa a daidai lokacin da ya galla mata cizo akan nashaninta da yake ta faman sha kamar ya samu na uwar shi. Bai san ma yayi ba, aikin gabansa kawai yake yi, jini ne ya fara fitowa daga inda ya cije ta, amma har jinin yake haɗawa yana tsotsewa. Ita ko Fando kukan ma gagarar ta yi, sai yarfa hannu take tana jujjuya kai. Gogon kam sai da ya gama samun gamsuwa fiye da yadda ya zata tukun nutsuwa ta fara zuwan masa. Amma daga kai da zai yi da zumma sauka, madubin da ke jikin bango ya nuna masa jinin da yake gefen bakinsa. Juyowa yana kallon Fando, yau ma ciwon ya ji mata ne? Amma mai haɗa ciwon da bakinsa? Ita ko Fando tashi ta zaune tana duba kan kirjinta dan gashi har shatin haƙorinsa ya bayyana, sai zugi yake mata. Sai a sannan Nabil ya gane abin da ya faru, ai bai san sanda ya koma ya zube ba, a hankali ya sa hannunsa a daidai wajen, ya kamo wajen ciwon ya zuba ido. Tabbas shatin haƙori ne, to nawaye? Ya tambayi kansa. Take bawa kansa amsa, nashi ne. Da sauri ya saki ƙirjin nata ya ce, idan kika kuskura matata ta gani, zaki dawwama cikin kunci a rayuwarki. Cikin tsawa ya ce, ki daure ki sa sannan ki wuce ban daki ki wanke wajen, dan ya sani idan Hadim ta gani za ta ce me kai bakin sa wajen har ya cije ta, dan bai manta da gargaɗin ta na kar ya taba komai nata ba. Cikin dauri yake wannan magana dan zuciyarsa wani irin tashi take yi, karnin jinin har yanzu yana jin sa a makogaransa. Cikin sauri Fando ta sa kayanta ta yi bathroom, dan yanzu a duniya ba abin da take tsoro da ya wuce Nabil da Hadim. To, ‘yan tsakar gida, jinjina gami da godiya a gare ku bisa ga yadda kuke ta bibiyar wannan labari har muka yi nisa a cikinsa. Ku yi haƙuri mu kwana a nan, mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 7. Na gode da kuke bibiyar tsakar gida da yadda kuke bin wannan labari na dama ta wajen ba da comment ɗinku da likes ɗinku da kuke zubawa rututu. Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ban mu tare. Haka zalika ina ƙara godiya ga yadda kuke sharing labarin na a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook da 'yan uwa da abokan arziki. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.